Idan kana son ka gama da duniya lafiya, ba za ka halaka ba daga duniya zuwa lahira, abubuwa guda bakwai ne wanda Allah maɗaukaki ya sassa a cikin Alkur'ani. Abubuwa guda bakwai ne, duk mutumin da ya kiyaye su, to maganar halaka da kuma azabar Allah ba za ta zo gare shi ba. Allah ka samu iya. Na ɗaya shine dawamu ijabatullahi wa rasulihi. Duk sa'ilin da aka ce Allah ya ce, to ka amsa. Duk sa'ilin da aka ce annabi ya ce, ka amsa. Duk wanda yake amsa kiran Allah da amsa kiran manzon Allah, wallahi ba zai halaka ba har abada. Saboda ai mai biyayya ga Allah da manzon Allah kenan. Yaya Allah zai hallaka mai biyayya gare shi? Ai kaga ba zai yi ba. Saboda haka yasa duk sa'ilin da aka ce ma Allah ya hana, to kai iya ƙoƙari ka bari. Idan aka ce Allah yana so a yi kaza, to ka dage iya dagewarka sai ka yi abin, ko da baka yi shi daidai ba, kuma ko da baka yi shi 100% ba, ka kamanta. Wannan malamai suka ce shine matakin farko, kuma za ka gan shi a Suratul Anfal. A Suratul Anfal inda Allah ya kawo wannan, haka can kuma Allah ya kawo, shine aya ta 24. Dan shi ya fara kawowa kafin a kawo waccan aya ta 33, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum. Allah madaukake ya ce, ya ayyuhallazina amanu ya.